نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا a wannan yammaci na 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da ranar 5 ga watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 26 a cikin majalisun tafsir waɗanda muke yin su a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Za mu amsa tambayoyi sannan mu tashi karatunmu a aya ta 19 insha Allah. Wannan ya ce, salamu alaikum, muna fatan alkhairi, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, fitowa sallah tahajjud da cin abincin buɗe baki da muke a cikin harabar masallaci zai fitar da mu daga itikafi? Eh to, cin abinci ba zai fitar da ku daga itikafi ba don buƙata ce, amma abin nan fitar ku domin sallar tahajjud sai dai in masallacin ya cika kun rasa inda za ku zauna sai ku fita, domin yayin da masallaci ya cika to inda yake saduwa da shi zai ɗauki hukuncin sahu. To kun ga lokacin da kuka fita kun fita, wato kuna cikin sahu. Amma in ba masallacin ya cika ba, idan kuka fita daga wajen itikafin ku fita daga wajen masallaci, kun fita daga cikin itikafi, in ba kun fita ne domin buƙatar da aka halatta ma mai itikafi ya fita domin ta ba. To sannan mu mata mukan fito harabar masallaci mu ci abinci da sallah, ko mu jira sanda ake shara, duka hakan ya fitar da mu daga itikafi. A kamar yadda na ambata, fita domin cin abinci babu laifi. Haka zalika idan kuka fita domin a gama shara shi ma babu laifi yayin da kuke jira. Amma kamar sallah sai dai idan masallacin ne ya cika kun rasa wajen da za ku zauna, ko wajen itikafin naku an zo an cike shi da mutane, kamar kun dan fita domin wata larura ya zamanto waɗansu sun zo sun kame wajen, wanda har wannan ya buƙatar da ku kan fita waje domin ku yi sallah, to wannan babu laifi, tare da cewa da sharaɗin daga an idar da sallar sai ku dawo wajen itikafin ku, saboda shi itikafi mahallinsa a masallaci, kuma haraba ba ta ɗaukan hukuncin masallaci, sai kawai yayin da ya zamanto ana sallah ne sahu ya kai har zuwa ga harabar, ko kuma na'am sahun masallata ya kai har zuwa haraba, to ana hukunci da wannan sahun da yake a cikin haraba da matsayinsa ɗaya da sahun da yake cikin masallaci. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce, Allah ƙara malam lafiya, amin. Malam, na kasance akwai kuɗin marayu a hannuna, ina tafiyar musu da shi a cikin kasuwanci, kuɗin har sun kai shekara ana juya su. Tambaya ta a nan shine, wajen fitar da zakka zan duba na ga kuɗin kowannen su ya kai nisabin zakka ne sannan na fitar masa, ko kuma a dunkule zan haɗe kuɗin na ga idan sun kai nisabin zakkar, saboda a cikinsu akwai wanda suka karɓi wani abu a kuɗinsu, kuma a cikinsu akwai ƙananan yara akwai kuma manya. Ina roƙon malam ya yi min ƙarin haske. Allah ya ƙara malam lafiya da tsawon rai, amin. A wato yayin da kuɗi a dukiya da ake tarayya da ita wajen hukuncin zakka iri biyu ce. Dukiyar dabbobi ana tarayya da ita wajen hukuncin zakka, saboda haka za a fitar da zakkarsu a tare, ba a raba su idan sun kasance mafi tsawon shekara suna tare. Kamar a shanu ne sun kai guda 100 ko sun kai guda 50, inda sun wuce 30 wanda yake shine nisabin shanu, in aka hada su ko da na kowane ɗaya daga cikinsu bai kai nisabi ba, za a fitar da zakka. Sannan sai su go, kowa sai ya koma ya zuwa ga abin da aka fitar ya fitar da nasibinsa. Kama alal misali shanu ne guda 40, Mutanen da kuma suke mallakar su, marayun da suke hannunka su huɗu ne, kowa yana da shanu 10. To saniya 10 ba ta kai nisabin zakka ba, amma yayin da suka zamanto a haɗe suke, to wannan dukiyar za a fitar mata da zakka, sai a fitar mata da wato sai a fitar mata da zakkar saniya 40, shine wanda yake dan maraki dan shekara 2, sai a fitar mata. To wannan dan marakin da kimarsa, sai su yi kimarsa, sai a koma a raba shi kashi 4, kowa ya ɗauki ya biya abin da yake shine nasibinsa a cikin kuɗin, a cikin kimar wannan dan maraki. Nau'i biyu na dukiyar da ake hada su wajen zakka ita ce dukiyar kuɗi wanda suke na tsabar kuɗi, a wato zinari da azurfa, ko kuma kuɗin takarda wanda muke da su a yanzu. To su wannan idan aka hada su ana kasuwanci da su, ba a fitar musu da zakka, ba a fitar ma da wato dukiyar a haɗe a fitar mata da zakkarta. Ita ba a bata hukuncin duki, ba a bata hukuncin dabbobi, sai dai kowa sai a duba nasibinsa a cikin dukiyar. Wanda nasibinsa ya kai nisabi sai a fitar masa da zakka, wanda nasibinsa bai kai nisabi ba babu zakka a kansa. Ba za a ce tunda suna tare ba wato za su ɗauki juna a cikin zakka, domin ta yiwu shi wanda yake aka haɗa kuɗin tare da shi yana da wata dukiyar daban wadda ko da nasibinsa bai kai nisabi ba, aka haɗa da wata dukiyar daban nasibinsa zai kai nisabi. Ko kuma in aka haɗa dukiyar za a fitar da zakka, amma a ciki akwai wanda ko da nasibinsa ya kai nisabi yana da abin da zai hana shi ya ba da zakkar saboda bashi da ake binsa wanda zai zabtare nasibin abin da zai biya zakka din. Saboda haka yanzu shi wannan wanda yake da kuɗaɗen marayu a hannunsa, idan sun shekara, in shekara ta kewayo sai ya raba ya ga nasibin kowa. Duk wanda nasibinsa ya kai, wanda nasibinsa ya kai nisabi, to sai ya ce nasibinka a cikin wannan dukiya da uwar kuɗi da riba shine miliyan kaza, wanda miliyan kaza ɗin nan ya kai nisabin zakka, don haka ka fitar da zakka ko kuma ka bani izini a cikin dukiyar da ke hannuna in fitar maka da zakka. To wannan shine wajibin, amma ba zai ce zai fitar da zakka a maimakon su gabaki ɗaya ba. Ba a tara, wato ba a fitar da zakkar dukiya ta haɗaka, kowa zai fitar da tasa ne shi shi kaɗai. Wannan shine asalin, wannan shine asali na ka'idar fitar da zakka. An fita daga wannan asali saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da dukiyar dabbobi. Dukiyar dabbobi shine aka yi mata wannan mu'amala ta daban, shine ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yujma baina muftariqin wala yufraq baina mujtama'in khashyata wato khashyata sadaqa. Ba a hada waɗanda suke a rabe ko a raba waɗanda suke a haɗe saboda jin tsoron fitar da zakka. To wannan ya danganci dukiyar dabbobi ne kawai, wallahu ta'ala a'lam.
Ana yin sahur ana kiran sallah.
A na manta ban duba, a ba ana yin sahur ana kiran sallah.
Ya rage dai minti ɗaya ko biyu.
Ba ita bace, ba ita bace, ba ita bace, ba ita bace. Za ku tuna mun insha Allah, sai ku tuna mun gobe ne watakila za. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amin, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر فأخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Makaho ba daidai yake da mai gani ba. Wala dhulumatu wala nur, wala dufai suke daidai da haske. Wala dhillu wala harur. Hakanan wala inuwa wala haske, inuwa wala inuwa wala wato kuna ba su daidai ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, rayayyu ba daidai suke da matattu ba. Yayin da Allah ta'ala ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, kai dai kadai kana yin gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye kuma suke tsayar da sallah. To sai ya kuma nuna, ya kuma yabi waɗanda suke cewa waɗannan su ne masu tsarkake kansu, da kuma cewa duk wanda ya tsarkake kansa ya tsarkake kansa ne domin kansa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi tafsili wajen nuna kan cewa waɗannan waɗanda su ne suke karɓan gargaɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suke fa'idantuwa da gargaɗinsa, har ma aka ce yana yin gargaɗi ne gare su kaɗai, gare su kaɗai yake yin gargaɗi, domin su ne suke amfana da gargaɗin. To sai aka bayyana bambancinsu da waɗanda suke kishiyoyinsu. Allah ya ce wato makaho ba daidai yake da mai gani ba. Makaho a nan su ne waɗanda suke kafirci. Kafiri makaho ne, domin koda yana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwarta da tunaninsa akan duniya ne kawai. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san abin da yake shine zahiri na rayuwar duniya, amma su marafkama ne ga barin rayuwar lahira. Ba za su taɓa baka amsa akan rayuwar lahira ba. Me zai faru ga in ka ce me zai faru da ni idan na faɗi na mutu? Me yake faruwa bayan an mutu? Ina mutane suke tafiya bayan sun mutu? Menene ƙarshen al'amarinsu idan mutuwa ta zo musu? Shikenan an riga an gama, rayuwar ta riga ta gama kenan. Me ma'anar rayuwar? To ba zai taɓa baka amsar waɗannan ba. To wanda yake makaho ba zai daidai da wanda yake mai gani ba, wanda yake shi yana gani da idanunsa biyu, yana ganin hakikanin rayuwar duniya, kuma ya san abin da yake shine ita ce rayuwar ta dindindin, rayuwar lahira. Wala zulumatu wala nur, haka nan ma dufai ba za su daidai da haske ba. Dufai ma'ana shine kafirci. Wato na farko dai sifar mumini da kafiri. Na biyu kuma wato halin kafirci da wato halin imani. Halin kafirci ba zai daidai da halin imani ba. Halin kafirci shine duhu, kuma an kira su dufai saboda duhun kafirci duhu ne mai yawa. To kafirci ba zai daidai da imani ba. Kafirci wanda ya ƙunshi jahilci da rashin sanin Allah da kuma rashin sanin lahira da rashin jin cewar mutum za a yi masa hisabi da rashin amana da rashin wato da rashin kamewa da kaffa kaffa, saboda mutum yana jin tsoron abin da zai zo ya same shi. Wannan ba za ka same shi ba a cikin kafirci. Kafirci shi duk babu wannan. Kafirci babu amana, babu kamewa, babu sanin cewa, babu sanin ya kamata, babu sanin cewar mutum za a yi masa hisabi, za a riƙe shi, a tambaye shi akan ayyukan da ya yi, ba kawai don ya sami kyakkyawan yabo a nan duniya ba, a'a, don ya tsira a rayuwa ta dindindin. To kafirci ba zai daidai da imani ba. Shi kwa imani, halin sifar imani ita ce wato sifa ta sanin Allah, ta sanin ya kamata, ta sanin shari'a, ta sanin wato shari'o'in dukkan annabawa, da imani da dukkan annabawa, da bayar da wato da girmama sha'anin Allah, da sanin iyakoki da alfarmu, abubuwa masu alfarma ka riƙe alfarmarsu. To wannan da abin da sifar wannan shine halin imani. Halin imani a aqida babu canfi, babu tsoron abin da bai cancanci a ji tsoronsa ba, babu kuma mutum ya bautar da kansa ga wanda ba Allah ba, ya zamanto bawan san ransa ko bawan wato waɗansu, ko bawan gumaka, ko bawan wato wata fikira wadda waɗanda suka assasa wannan fikiran su ne za su rinka juya mutum yadda suke so. Duk wannan Imani babu wannan a ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce wala dhillu walal harur, hakanan inuwa ba za ta yi daidai da ƙuna ba. Alharur shine wato zafi wanda yake zuwa cikin dare, alsamum kuma zafi wanda yake zuwa da rana. Dukkan su biyun akan ce musu alharur. Inuwa ba za ta yi daidai da zafin rana ba. Wannan tasirin wato imani da tasirin kafirci. Azillu shine tasirin imani, wato imani inuwa ce, wanda duk imani ya shiga cikin inuwa, domin ya shiga cikin inuwar hutu daga fitintunun rayuwa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'amarin mumini gwanin ban mamaki ne, idan mummuna ya same shi sai ya haƙuri, wannan alheri ne a gare shi. Idan kyakkyawa ta same shi sai ya yi godiya, wannan alheri ne a gare shi. Wannan baya ga kowa sai ga mumini. Mumini kun ga yana cikin hutu daga yadda rayuwa take, yana cikin hutu yayin da tsanani ya zo masa, ba zai yanke ƙauna ba, ko ya je ya kai kansa ya zuwa ga kisan kai, ko ya kai ya shiga cikin damuwa da rashin sukuni, bal zai yi haƙuri, yana jiran yayewa ya zo daga Allah, yana itikadin cewar nasara ba ta zuwa sai da haƙuri. To kuma tunda shi ku haƙuri yana tare da ibtila'i, yana tare da jarabawa. Haka zalika idan kyakkyawa ta same shi, ba zai rinka takama, yana fariya, yana alfahari, yana tunƙaho da cewa iyawarsa ko ƙarfinsa ko wayewarsa ko dabararsa ko kuma sa'arsa shine duk ya bashi wannan ba. Bal yana sanin cewa wannan daga Allah yake, sai ya gode ma Allah, wanda a cikin godiyar Allah ɗin nan akwai tawalu'u, akwai kankan da kai, akwai cire kanka daga jin cewa kana da wani rabo na nasara, kana da wani rabo na samu, kana da wani rabo na ɗaukaka, dukkan danganta abin ga Allah jalla wa'ala. To wannan shine halin wanda yake godiya. To wannan tasirin baka samun sa sai ga imani. To wannan inuwa ce, wannan inuwa ce a cikin rayuwa. Da zaka bi abubuwan da ke cikin imani na babin itikadi da babin ibadu da babin kyawawan ɗabi'u, zaka ga tabbas tasirin imani wato inuwa ce ga dukkan masu imani. Shi kwa kafirci ƙuna ne, tsananin zafi ne ga wanda suke cikin kafirci. Wanda suke cikin kafirci suna cikin jahannama tun a nan duniya, saboda komai jin daɗinsu da suke yi, jin daɗin nan nasu ragagge ne, saboda tare da cewar sun yi fice wajen samun ma da kansu abinda zai kawo musu sauƙi na rayuwar duniya ɗin nan, komai an sauƙaƙa shi bisa tsari da doka da bin ƙa'idodi wanda za su sa a samu hutu a nan rayuwar duniya, amma wannan bai sa rayuwa ta zamanto inuwa a gare su ba. Inda ba don haka ba, da ba za ka samu yawa-yawan cututtukan zuci, cututtukan ƙwaƙwalwa, cututtukan tunani yana yawan damunsu ba, tare da samun dukkan sauƙin da suke samu wanda ake shirya rayuwa domin ta. Domin abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, cewar wato inuwa ba daidai take da ƙuna ba, a cikin ƙuna suke, domin tasirin kafirci kenan. Kuma wannan kira ne gare mu kan mai tunani, ka tsaya ka duba irin halin kafirci da tasirinsa akan rayuwar kafirai, kuma ka duba halin imani da tasirinsa akan rayuwar muminai, tasirinsa akan rayuwar muminai. Wannan yayin da muminai suka aiwatar da imani a rayuwarsu, amma yayin da suka fita daga cikin rayuwar imani, to su ma sai su koma cikin wannan, su fita daga cikin inuwar su koma cikin ƙuna, saboda sun fita daga halin imani. Kamar yadda yake faruwa ga da yawa daga cikin musulmi da suka shiga cikin tsananin rayuwa yayin da suka bar shari'ar musulunci, yayin da suka bar tsarin addinin musulunci. Kuma wannan zai iya ɗaukan ma'anar, duk da ɗaya daga cikin fuskar shine tasirin addinin musulunci da tasirin kafirci, su ake nunawa daban ne. Zai kuma iya ɗaukan kan cewar azillu, abinda ake nufi da inuwa shi ita ce shari'a. Shari'ar musulunci inuwa ce. Alharur kuwa shine shari'ar da ba ta Allah ba, sauran hanyoyi na shari'a wanda yake ba ta Allah ba, su wannan tsananin zafi ne. To shari'a inuwa ce, domin yayin da aka ce za a aiwatar da shari'a a cikin al'umma, to za ka ga kwa mutane suna rayuwa a cikin inuwa. Kuma mun gani mu kanmu a nan ƙasar nan, lokacin da aka ɗan ƙoƙarin kamantawa wajen aiwatar da shari'a a waɗansu jihohi da suka tsaya wajen aiwatar da shari'a, mun ga irin bambancin da aka samu Mun ga irin sauƙi da aka samu. Ko jiya muna maganar kan cewa shekarun baya lokacin da zaka ga ana raba abincin buɗe baki, sai ga mutane waɗansu an kai musu sai su ce a'a mu ba abinci muke zo ba, kuɗi za a bamu, wai sun ƙoshi. Amma yanzu fa zaka ga wannan. To albarkar cewa a lokacin nan ana ƙoƙarin a ɗan kamanta, wataƙila aiwatar da shari'ar da ake bai fi kashi 10 cikin 100 ba, amma aka ga irin abin da aka gani na inuwar. To shine kun ga Allah ya gaya mana wala dhillu walal harur, inuwa ba ta daidai ba daidai take da zafi ba. Wa ma yastawi al ahya'u walal amwat, sai aka sake maimaitawa aka ce rayayyu ba daidai suke da matattu ba. Wato masu imani muminai rayayyu ne, waɗanda kuma suke kafirai matattu ne. Masu imani suna da rai saboda imaninsu ya ba su rai, alkur'ani ya rayar da su, domin shi alkur'ani ruhi ne mai ba da rayuwa, ya ba su rai, sun zamanto suna da wato zuciya wadda take rayayya, wadda take tasirantuwa da ambaton Allah, ba wadda take ta mace ba, wadda ba ta ganin gaskiya ko an nuna mata, ba ta jin gaskiya ko an jiyar da ita, ba ta faɗan gaskiya ko da an nemi ta faɗe ta. To saɓanin kwa mumini. To shi yasa Allah ya ce waɗannan rayayyu ba su daidai da waɗanda suke matattu ba. Kuma sannan su muminai su ne rayayyun, su ne ake kamantawa da wato ilimin da Allah ya ba su suka zamanto malamai. Ilimi yana ba da rayuwa, kamar yadda rashin ilimi, jahilci yake kashe wato rayuwa. Wanda yake ba shi da ilimi kamar matacce ne, wanda ba shi da ilimi kamar matacce ne. Wato ya isi mutum sanin martabar ilimi cewa hatta jahili wanda ba shi da shi yana so a sifanta shi da ilimi. To babu waɗanda suke sifantuwa da ilimi irin wato malamai, wanda su ne suke wato karɓan wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ne masu jin tsoron Allah a ɓoye. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. To kaga waɗannan su ne al-ahya, su ne rayayyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar misalin rayayye ne da matacce. Kuma misalin gidan da ake ambaton Allah da gidan da ba a ambaton Allah kamar misalin rayayye ne da matacce. To wanda yake nuna haƙiƙanin rayuwa ita ce rayuwar da ta rataye da ambaton Allah, da sanin Allah, da sanin Allah da sifofinsa da sunayensa, da kuma sanin iyakokin Allah. To wannan ya ƙunshi yabo ga wato su waɗanda suke jin wa'azin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, da kuma ya ƙunshi wato tsoratarwa da faɗakarwa ga waɗanda suka kau da kai ba sa jin gargaɗin. In ma an zo an yi musu gargaɗin za su ce ma za ƙala anifa, me ya faɗa ne ɗazu, domin zuciyarsu ba ta wajen. Don a nuna musu kan cewa su matattu ne, misalinsu misalin matacce ne, kuma misalinsu misalin makaho ne, kuma abin da suke ciki misalinsa duhu ne, kuma abin da suke ciki misalinsa tsananin zafi ne. Domin wato a isa matuƙa wajen nisantar da su daga mummunan halin da suke ciki, wanda wannan zai iya sanya su su yi tunani. To kun ga wanda yanda Alkur'ani yake buga misalai, yake buga misalai, ya buga misalin wato duhu da haske, da kuma gani da makanta, da inuwa da zafi, da kuma rayuwa da mutuwa, wanda kowanne daga cikinsu shi kansa in ka ɗauki misali guda ɗaya abinda zai nuna maka nisa tsakanin mutane ne. Duk wanda aka kamanta shi da matacce, to an riga an gama wato tabbatar da wato mugunyar halin da yake ciki. Wanda kuma aka sifanta shi da rayayye, to wannan kwadaitarwa ne akan nuna shi, wato wannan bayani ne akan nuna irin abinda yake a kai na wanda kowa yake burin a ce ya kasance a kai, domin mutuwa ba za ta daidai da rayuwa ba. To sannan Allah ta'ala ya ce inna Allah yusmi'u man yasha, haƙiƙa Allah yana jiyar da wanda ya so, wato wanda Allah ya so shiryar da shi, sai ya Allah ya jiyar da shi, sai ya amsa kiran Allah ya yi imani. Wama anta bi musmi'in man fil qubur, kai kuma ba mai jiyarwa ba ne ga waɗanda suke cikin wato kaburbura, wanda aka binne su kai ba za ka jiyar da su ba. Bi ma'ana wato waɗanda suka shuɗe akan kafirci, to misalin su kamar matattu ne da suke cikin kabari. Wannan isa matuƙa ne wajen nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya damu Da rashin amsa kiransa, domin su tamkar matattu ne a cikin kabari. To waɗanda suke a cikin kabari, nauyin ƙasa kawai zai sa ba za su ji sautinka ba, ballantana kuma halin mutuwa ya sa ba za su ji abin da kake faɗa ba, jin wanda zai amsa. Waɗansu sun kafa hujja da wannan ayar kan cewa matattu ba sa jin maganar da ake musu. To amma rashin jin su da ake nufi a wannan, rashin jin da za su yi jawabi, ba rashin ji ne alal itlaq ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan rijiyar Badar da aka jefa manya-manyan kafirai da suka yi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta, ya kira su da sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kana yin magana da mutane bayan sun zamanto mushe. Sai ya ce, ku ba ma antum bi asma'a minhum, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, ghaira annahum la yujibun, sai dai ba za su ba da amsa ba, amma suna ji. Kuma shi yasa ne ma aka ce idan mun je makabarta, in za mu yi musu sallama, mu yi musu sallama wanda ake zance da su, ku ce assalamu alaikum ahlad diyar minal muslimina wal minal mu'minina wal muslimin minal mu'minina wal mu'minat wa inna bikum lahiqun. Kaga zance ake da su, a gaisuwa ta aminci ta tabbata a gare ku, ku mutanen wannan gida na muminai da kuma na musulmi maza da mata, kuma mu za mu sadu tare da ku. Kaga zance ake da su, hitabi ake da su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka binne mamaci, aka gama binne shi, mutane suka tashi za su tafi, har yana jin karar takalmansu. Ka gani, yana jin karar takalmansu wanda suka je suka binne shi, yana ji, sai mala'iku su zo su zaunar da shi. To kaga wanda yake nuna cewar kenan a mamaci jinsa yana jin abin da yake faruwa a kewaye da shi da abin da Allah ya so ya ji. Amma jin da wannan aya ta kore shine ji wanda yake mai amfanarwa, wanda zai sa ka ji kai amfani da jin. Tunda su ma kafirai in aka gaya musu ai suna ji, amma jin nasu ba ji ne na kabuli ba, ba ji ne na karɓa ba, ji ne wanda yake ya shiga, kamar yadda Hausawa suke cewa ya shiga ta nan ya fita ta can, ba sa tasirantuwa da shi. To sannan Allah ta'ala ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in anta illa nadhir, kai fa ba kowa ba ne face mai gargaɗi, kuma ga riga kai gargaɗi, wato kai ba mai sanyawa ba ne dole sai an bi, kai mai yin gargaɗi ne kawai. Sannan ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, mu inji Allah, mu fa mun aiko ka da gaskiya, kana mai wato mai yin bishara da kyakkyawan alkawari ga waɗanda suka yi imani, wa nadhira mai yin gargaɗi da narko, wato da tsoratarwa da gaskiya akan tsoratarwa da wanda suka bi karɓan gaskiya. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tasliyar, wato ya rarrashe shi, ya ce mun aiko ka da gaskiya, wato mun aiko ka halin kasancewar mu aike ne na gaskiya, ba da wasa ba, ba wasa muke da muka aiko ka ba, da gaske muke, inji Allah. Ko kuma mun aiko ka halin kasancewar ka manzo na gaskiya, ba wanda yake da'awa ba, ba da'awa kake ba, da gaskiya muka aiko ka cewa kai tabbas wato manzan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Kuma muka aiko ka yayin da Allah ya ce kai ba komai kake ba, kai baka kasance ba face mai gargaɗi, ba kawai gargaɗi kake ba, ga kafirai kana gargaɗi amma kuma kana bishara. Sai ya ce mun aiko ka halin kasancewarka mai bishara, mai bishara wato mai ba da labarin abin da zai faranta rai, mai ba da labarin abin da zai faranta rai. Yadda da wannan yana daga cikin abin da yake sanya wato ƙarfin zuciya da zaburarwa akan kyakkyawan aiki. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗansu daga cikin sahabbai, ya wane ku karɓi bishara. Sai suka ce kai mana albishir, kai mana albishir, amma babu abin da ya zo mana. Sai ya ce wane, sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu mun karɓi bisharar. Shikenan ku suka samu wannan cewar mun karɓi bisharar, shikenan suka samu fatahi daga Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai bishara ne, ka karɓi bisharar da yayi, ka ji cewar abin da ya faɗa, kai farin ciki da cewa wannan abin zai same ka, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi Fa bidhalika falyafrahu, da falalar Allah da rahamarsa su yi farin ciki da wannan, huwa khairun mimma yajma'un, shi yafi musu abin da suke tarawa. Mutum ya ji wato farin ciki da ɗaukaka da murna da abin alfahari da wato abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, to wannan yadda ne da wato cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mai bishara ne. To sannan Allah ta'ala ya ce dan ya nuna masa kan cewar shi ba shi gege ba ne, ba sabo ba ne a cikin annabawa, yana biye ne da sunnar Allah. Yace babu wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Al'umma a nan ana nufin wato taron mutane da asali ɗaya ya tabbata a gare su, kamar Larabawa al'umma ne, Farisawa al'umma ne, a Turkawa al'umma ne, Barbar al'umma ne, baƙaƙen fata al'umma ne, kuma baƙaƙen fatan ma su ma daban-daban, 'yan Sudan al'umma ne, 'yan gabar a tekun gabas, 'yan gabar gabacin Afirka al'umma ne, 'yan Bantu su ma al'umma ne, 'yan Japan al'umma ne, 'yan Turawa al'umma ne, dukkaninsu, dukkan jinsin mutane daban-daban, kowanne daga cikinsu al'umma ne. To wannan ikirari ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa in ummatin, babu wata al'umma illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. To idan mutum ya ce ta yaya Alƙur'ani kawai ya tsaya akan ba da labarin al'ummomin wato Asamiya, mutanen wato zurriyar Annabi Nuh daga ɗansa Sam ibn Nuh, su ne mutanen da suke gabas ta tsakiya. To wannan bai nuna kan cewar wato su ne kaɗai mutane a duniya ba. Waɗansu sun ce ai wannan ya nuna kan cewar kenan Alƙur'ani abin da ya zo da shi takaitacce ne, kamar waɗannan su ne kaɗai mutane. To hikimar shi ne cewar Alƙur'ani ya zo ya yi zance da mutane waɗanda su suna da tarihin al'ummomi da suka gabace su, suna da masaniya da al'ummomin gabas ta tsakiya da kuma irin abin da ya faru a tarihinsu, sun san tarihinsu. In aka gaya musu za su yi izina, za su yi la'akari. In aka gaya musu labarin Adawa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, suna da wannan labarin, kuma sun san ma cewa ga inda suka zauna a cikin id anzara qaumahu bil ahqaf, a can wato yankin hamadar Yaman. Sun san mutanen Samudawa, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl afala ta'qilun. Ana gaya musu abin da suka sani dan su yi izina da shi, sai kuma aka yi musu ishara da abin da ba su sani ba, kamar yadda ta zo a wannan ayar, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce mata. Kamar yadda aka samu annabawa a cikin wato waɗannan ƙabilu na gabas ta tsakiya, irin annabi Hud da annabi Salih da annabi Shu'aib da annabi Lut da annabi Ibrahim da annabawan Bani Isra'il, aka samu waɗannan annabawa wanda tarihinsu sananne ne. To haka su ma sauran al'ummomi kamar irin su Japan, irin su China, irin su Slavs nan da ko ina dai a duniya, babu wata al'umma face akwai mai gargaɗi a cikinta. Tunda Allah ta'ala ya ce ya aiko manzanni, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Daga ciki akwai wanda muka baka labarin su, daga ciki akwai wanda ban baka labarin su ba. To wannan shine amsa ga abin da wato waɗansu kafirai suke faɗa dangane da annabawan da ambaton su ya zo a cikin Alkur'ani, ba su ne kaɗai annabawa ba. To bayan Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rarrashi da tabbatar masa da manzanci wanda zai daɗa ƙara tabbatar da zuciyarsa kuma ya sanya bishara a cikin mabiya magaskata masu imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi abin da Allah yake tabbatarwa cewa ya aiko shi halin kasancewa wannan aike aike ne na gaskiya. Wannan shine fuska ta uku na bil haqqi ɗin nan. Mun ce bil haqqi da ma'ana mun aiko ka muna masu gaskiya wajen aiko ka, ko kuma mun aiko ka kana mai gaskiyar dan aike, ko kuma mun aiko ka da aike wanda yake na gaskiya. Duk wannan ma'anoni guda uku suna cikin a fuskantar na bil haqqi ɗin nan. To sannan Allah ta'ala ya ce wa in yukadhibuk, idan suka ƙaryata ka, faqad kazzaba alladhina min qablihim, to waɗanda suke gabaninsu sun ƙaryata. Wato ba kai aka fara ƙaryatawa ba, dan haka kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wannan kun ga rarrashi ne cewa wannan sunnar annabawa ne, kuma da aka ƙaryata su, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ya kasance?
Allah maɗaukakin sarki bai halakar da su ba, kamar yadda za mu gani a ƙarshen ayar. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka gabace su sun ƙaryata, ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana, su ne mu'jizozi da suke shaida akan annabcinsu, kamar taguwar Annabi Salih, kamar mu'jizar Annabi Musa ta sanda, kamar mu'jizar Annabi Shu'aib, kamar mu'jizar Annabi Isa ta rayar da matacce da kuma hura rai a cikin tsuntsu ya tashi yana yin wato ya tashi yana mai rai bayan ya wato ya kera shi da hannunsa, ya hura masa rai ya tashi ya zamanto tsuntsu rayayye. Waɗannan duk mu'jizozi ne. To Allah ya aiko waɗannan manzanni, su waɗannan mutane da al'ummomin da suka gabata, manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana, wa bizubur, sun zo musu kuma da takaddu, su ne kamar suhufu Ibrahim, takaddun wa'azi na annabawa wanda suke kunshe da wa'azuzzuka, kamar suhufu Ibrahim wa Musa. Suhufu Musa a daban take da Attaura, su ne wato takaddun Annabi Musa wanda suka ƙunshi wa'azozi da Annabi Musa ya yi da addu'o'i wanda suka yi, wanda waɗansu suna cikin Old Testament, kamar wanda suke a cikin Deuteronomy wanda ake dangantawa zuwa gare shi. Yana daga cikin abin da za mu karanta mu ji, ba za mu kareta ba, ba za mu gaskata ba. Amma dai Alkur'ani ya yi ishara ga cewa Annabi Musa yana da suhuf kamar yadda Annabi Ibrahim yake da shi, kamar yadda Annabi Dawud shi ma yake da wato azubur, wato a takaddu wanda yake shine littafinsa wanda yake karantawa, wanda ya ƙunshi addu'o'i da wa'azuzzuka. Wa bil kitabil munir, da kuma littafi wanda yake mai haskakawa, shine littafin shari'a, kamar a Taura din kenan da Linjila, littafin shari'a. Wato akwai waɗansu annabawan da mu'ujizoji kawai Allah ya ba su wanda za su yi shaida akan gaskiyarsu. Akwai waɗansu kuma da bayan mu'ujizoji ya ba su tare da mu'ujizozin littattafai na wa'azi wanda za su rinka gargaɗin mutanensu. Waɗansu kuma ya haɗa musu har da shari'a, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Nuh, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ce thumma akhadtu alladhina kafaru, sannan na danki waɗanda suka kafirta, wato na tumɓuke su suka zamanto sai labarin su kawai ake yi. Fa kaifa kana nakir, yaya wato narkona, yaya uqubata ta kasance, yaya inkari na ya kasance akan ƙaryatawar manzanni da suka yi. To wannan ya ƙunshi a ban haƙuri da rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma narko da ban tsoro ga wanda suke ƙaryata shi, cewa aƙibar su za ta zamanto tamkar aƙibar waɗannan ce, domin sunnar Allah ba ta canzawa ga waɗanda suka ƙaryata manzanninsa. Daga baya Allah jalla wa'ala yana ba da nasara, yana taimaka, yana ɗaukinsa, nasararsa tana zuwa ga manzanninsa, sai a tumbuke waɗanda suka ƙaryata su. Kuma wannan sunna ta Allah ba ta canzawa, sunnar Allah ba ta canzawa. Don haka duk wanda ya sa gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gaba da sunnarsa, da gaba da hanyarsa, da ƙaryata wato al'amarinsa, to haka ƙarshensa zai kasance kamar yadda ƙarshen wanda suka ƙaryata annabawa ya kasance. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a, shin baka gani ba ne, wato baka gani ba cewar Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi, sai muka fitar da shi. Shine Allah ya koma zancen kuma da kansa. Can ya ce Allah ya yi, sai ya ce sai muka fitar da shi, shine din da ya Allah. Sai da ruwan muka fitar da samaratin, ƴaƴan itatuwa, mukhtalifan alwanuha, masu sabawar launinsu. Akwai wani wanda yake zai zamanto kore, wani ya zamanto ja, wani ya zamanto yalo, wani ya zamanto ruwan ƙasa, Wani ya zamanto ruwan toka. Babu wani launi da zaka gani face daga cikin wato tsirrai an samu wannan launin. Ko san ma yanzu in kana son launi daga cikin abin da Allah ya fitar zaka samu. In kana son ja, babu jadda zaka samu kamar rose flower. Ko kuma in kana son kala pink, wanda daga in kana son kala wanda yake banafsaj, wato shi ma wanda yake ruwan hoda, babu wanda zaka samu irin na tsiro da yake fitowa na flower. Ga sunan daban-daban da kuma 'ya'yan itatuwan daban-daban. In ka ɗauki lemo sai ka gani akwai kore kore shar, amma kuma cikinsa zaƙi. Akwai wanda yake zaka ga mai jaja-jaja, akwai wanda yake mai fatsi-fatsi. Ka ɗauki tuffa, apple, ga kore, ga ja, ga ja mai kore a haɗe, ga ja mai yalo, ga inibi. In ka ɗauke shi, kowanne fa mukhtalifan alwanuha, launukansu daban-daban. Kuma daga ruwa ɗaya Allah yake fitar da wannan, daga ruwa ɗaya. Yace wa minal jibali judad, daga cikin duwatsu kuma akwai hanyoyi, hanyoyin nan bidun farare, kamar waɗansu duwatsun zaka ga irin mulmulallun dutsen nan ne fa, kaga farin dutse gashi nan ya keta hanya kamar layi akai akan dutsen. Wa humurun, waɗansu kuma jajaye, duwatsu wanda suke jajaye sun yi kamar an yi hanya a tsakankanin duwatsu. Muktalifun alwanuha, su ma waɗanda suke wato launukansu daban-daban. A cikin farin akwai wanda yake fari fat, akwai wanda yake fari-fari baki-baki. Haka jaɗin shi ma akwai mai wanda yake jawur, akwai wanda yake kuma jaja-jaja, ko launi daban-daban. Za ka ga duwatsu ne a wuri ɗaya, ka ga dutse mai launi daban-daban. Za ka gani in kana tafiya, musamman in kana tafiya a sama, in kana tafiya a cikin jirgin sama, ka rinka duba ƙasa, ka ga abin mamaki na halittar Allah. Yanda Allah Maɗaukakin sarki ya wannan, kai wannan ya nuna maka kan cewa akwai irada. Mashi'ar Allah ya ta sa wannan, ganin damarsa ya sa wannan ya zamanto daban da wannan. Inda ba dan haka ba sai in wato da ba dan mashi'ar Allah ba, kowa sai ya zamanto bai ɗaya. Amma ya bambanta su daban-daban, ya nuna kan cewa haka yake so ya ga wannan, haka yake so ya ga wannan. Kuma yanda suka canzu din ba su suka canza kansu suka zamanto haka da kansu ba. Haka nan kuma wagarabi busud, akwai duwatsu waɗanda suke baƙi kirin, baƙaƙe kirin. Akwai duwatsu irin waɗannan wanda mu ba mu saba ganin irin waɗannan duwatsun da za ka gansu baƙaƙe kirin ba. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Daga cikin mutane da kuma dabbobi, su ne wato dokuna da jakuna da giwaye da jakuna da giwaye da dai dabbobi waɗanda ake hawansu da alfadarai, wal an'ami da kuma dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da tumaki da awaki, mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Su ma launinsu daban-daban, kamar mukhtalifun alwanuhu, su ma launinsu daban-daban. A cikin halitta, a cikin mutane akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai jajaye, akwai yalo, akwai masu fuska taɓaɓɓiya, akwai masu fuska kyakkyawa wadda za ka ganta kamar kwai. Kowa da irin fuskarsa, kowa da irin kamarsa. Kuma wannan kana gani a cikinsa akwai hikima, lita'arafu, don kusan juna. Yau da an yi mu bai ɗaya gabaki ɗaya, gabaki ɗaya da an yi mu bai ɗaya, ta za ka gane ɗan unguwarku da wanda ba ɗan unguwarku ba? Amma ka duba ana ɗawafi, in ana ɗawafi ɗin nan ka ga jinsi daban-daban, jinsi daban-daban iya ganinka. Kuma a cikin jinsin ɗaya ma muktalifun alwanuhu, launinsu daban. ‘Yan China ne ko ‘yan Turkiya ne, amma kowa da kamarsa. Dukkaninsu idanun kamar pencil ne ya ɗan tsaga, ‘yan ƙananan idanu kamar nawa, amma kuma kowa sai ka ga a cikin kamar tasa, kowa da irin tasa kamar, kowa da irin tasa kamar. A cikin baƙaƙen ma yanzu mu nan kana ganin wanda yake ba Fulatani za ka gane, ba Barbare za ka gane, Bayarabe za ka gane shi, Ibo za ka gane shi. Amma 'yan waɗansu ƙasa sai su ce, waya kuke gane waɗannan mutanen ne? Ba su gane ba, amma mu muna gani mun san kamar su, muktalifun alwanuhu, dukkaninsu launinsu daban. To Allah ya ce kazalik, to kamar wannan sabawar launin haka yake a wajen Allah, haka nan sabawa din yake. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, Masu tsoron Allah a cikin bayinsa kadai su ne malamai. Wato kamar yadda mutane suke daban-daban a zahirin halittarsu, haka a batsinin suke saɓani. Akwai malamai, akwai jahilai. Malaman ma akwai malamai na haƙiƙa, akwai malamai shigege. Malamai waɗanda suke sun san Allah, sun san al'amarin Allah. Malaman da ake nufi masu tsoron Allah su ne masana Allah, masana shari'ar Allah. To su ne kaɗai suke jin tsoron Allah. Wannan kirari ne gare su, kirari ne da kuma wato da kuma raddi ga waɗanda ba su karɓi wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kaga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu gargaɗi har suka karɓi gargaɗinsa, su ne suka zamanto malamai da suke gano irin waɗannan ayoyi. Har Allah ya musu kirarin ban girma ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa kadai su ne malamai. Ma'ana ilimi na Allah da sanin shari'ar Allah shine yake sanya tsoron Allah, kuma shine wanda suke da wannan ilimi su ne suke wa'aztuwa da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka masu jin izza da abun duniya da ganin cewar su sun sami izza, in ana kiran su ma zuwa ga musulunci suna ganin zawarcin su ake, neman su ake domin wata manufa, in ma sun so kar su ji, ga waɗanda su ne suke amsa wannan kira, su ne masu ainihin tsoron Allah, kuma su ne masu sifantuwa da sifar ilimi. Wanda ko ba su sifantu da sifar ilimi ba, su wane ne su? Jahilai. Saboda haka su da ba su karɓi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su ne juhal, su ne jahilai. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yaba ma su waɗannan waɗanda suke jin tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce,
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah, haƙiƙa waɗanda suke tilawar littafin Allah, wato masu karanta littafin Allah kuma suke bin sa. Littafin Allah nan shine Alqur'ani. An sifanta shi da wannan sifar maimakon a ambace shi da sunansa alami na cewa masu karanta Alqur'ani, dan a nuna matsayinsa da wannan sifa tasa cewa littafi ne wanda yake na Allah. Duk abin da aka danganta shi zuwa ga Allah kuwa, ka san wannan yana nuni ne akan ɗaukakarsa da girmansa. Wa aqamus sala, sifa ta uku ta biyu kenan, kuma suka tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar suka batar daga abin da muka azurta su a ɓoye da kuma a sarari, wato a cikin dukkan lokaci suna batar da dukiyarsu. Yarjuna tijaratan lan tabur, waɗannan suna ƙaunar wani kasuwanci, samun wani lada na wani kasuwanci, da kasuwanci da suka yi lan tabur, da kasuwancin da ba zai yi tasgaro ba, kasuwancin da babu faɗuwa a cikinsa. Duk wanda suka yi wannan sun shiga kasuwanci da Allah, suna karanta littafin Allah. Wannan su ne ulama, masu karanta littafin Allah. Wanda ya koyi ilimi amma ya kwanta yana bacci baya karanta littafin Allah, wannan ba zai zamanto cikin waɗannan ba. Amma waɗanda yake sun sami ilimin kuma suna karanta shi ba dare ba rana, domin tilawar littafin Allah da aiki da shi shine sifa ta farko ta wato tabbatar da sifantuwa da ilimi, da sifar ilimi. Kuma suka tsayar da sallah, wato sun zamanto masu addini. Wannan alama ce ta dangantuwa ya zuwa ga Allah, domin dukkan addini yana tsayawa ne akan sallah. Wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addininsa. Kuma suna kyautata ma halittar Allah, suna kyautata ma bayin Allah, ba sai ibada sai bauta sai bauta amma ba rahama ba, ba tausaya ma bayin Allah. A'a, suna batar da dukiyarsu a ɓoye da kuma a sarari, a ɓoye inda ba wanda ya sani, kuma a sarari domin a gani ai koyi da su. To waɗannan Allah ya yi musu yabo Ya ce musu yana suna fatan, suna ƙaunar wani kasuwanci da suka kulla tsakaninsu da Allah, kasuwancin da ba zai yi tasgaro ba, wato ba za a fada a cikinsa ba, ba irin wancan kasuwancin da suka rasa uwar kuɗi ba ma a maganar riba ba. Liwafiyahum ujurahum, suna wannan ƙauna. Inna Allaha aziz yarjuna tijaratan lan tabur. Liwafiyahum ujurahum. Inna Allaha azizun ghafur. Na'am, inna ma yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Inna Allaha azizun ghafur. Allah wato mabuwayi ne, wato dan haka wato ba abin da yake gagararsa ya azabtar da wanda ya ci gaba da tugani. Ghafur kuma wato mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar tuba, dan ya nuna kan cewar waɗanda wato da ba sa jin wa'azin ba su fantu da sifar waɗanda suke jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah Maɗaukakin sarki bai rufe musu ƙofar tuba ba. In suka ci gaba to ba za su gagara Allah ba, domin Allah aziz ne. Amma kuma in suka tuba to Allah mai karɓan tuba ne, mai yawan gafara ne. Tunda wato wanda aka ce yau kafiri ne, wannan bai nuna kan cewar zai mutu kafiri har abada ba. In ma fa in yatubu yaku khairan lahum, haka Allah ya ce in suka tuba, tuban zai zamanto alkhairi a gare su. Ka duba fa wayannan ƙoƙari suka yi su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai rufe musu ƙofar tuba ba. To sannan waɗannan waɗanda suke karan waɗannan ulama ɗin da aka sifanta su a wannan ayar ta innal ladina yatluna kitaballah, Allah ya ce li wafiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu ladan su, ya cika musu ladan aikin da suka yi na wannan karatun littafin Allah da tsaida sallah da ciyarwa. Wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu a cikin falalarsa, ƙari akan wato abin da suka yi. Wannan shine tad'iful hasanat, ya rubanya kyawawan ayyukansu da kuma samun su tsokaci su ga fuskar Allah jalla wa ala, sannan kuma ya musu kyautar su yi ceto a cikin ƴan uwansu bayan ma kawai sun tsira, kuma ya sa waɗansu a ceto kai je ka fito da waɗancan, karɓi tsiransa, yi ceto, shi kansa ya tsira kuma a sa shi ya tsirar da waɗansu. To wannan dai yana daga cikin wayazidahum min fadli, ya ƙara musu daga cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne, mai kuma godiya akan da'ar da aka yi. Ka gani abin da suka yi na kuskure sai Allah ya gafarta musu, yayi tajawuzi, ya kauda kai a gare shi. Sannan kuma shakur mai yawan godiya ne, dan abu kankani idan aka yi sai ya rubanya, ya karɓa, ya ba da lada fiye da yadda ake tsammani, domin Allah Maɗaukakin sarki mai godiya ne akan da'a da aka yi masa, ba wanda yake baya yabo ba ne, baya yaba abin da aka yi masa, yana yaba komai kankanta. Ka duba ka gani sadakar rabin dabino, sadaka ta rabin dabino, Allah Maɗaukakin sarki karɓanta yake yi. Rabin dabino fa, a baka dabino ka raba, ka ci rabi, ka bayar da rabi, Allah karɓa yake yi, godewa yake akan wannan. Ba sai kayi mamako ba, ba sai kayi irin ta manya-manyan hanshakan masu kuɗi sannan Allah zai gani ba ya ce ya yaba. A'a, wani wanda yake ɗan ƙanƙanin a wajen Allah ya fi mai yawan wanda waɗansu za su bayar. To amma wannan ba wai yana nuna kan cewa mai yawan yana nuna Allah baya karɓansa ba. In ya karɓi ɗan ƙanƙani, ina kuma ga mai yawa. Mun karanta wallazi auhayna ilaik na wallazi auhayna ilayka min alkitab, abin da muka yi wahayi gare ka na daga littafi shine alqur'ani, huwal haqq, shine gaskiya ba waninsa ba, wato shine ainihin gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadai, mai gaskatawa ga abin da yake gabaninsa, wato na daga sauran littattafai, wanda yake wannan shine shaida akan gaskiyar alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'il akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan alqur'ani yana kissanta ma bani isra'il mafi yawan abin da suka kasance suna sabawa a cikin sa. Shi yasa Allah ya ƙyale ahlul kitab, ya ce a ƙyale su, kar a ce musu dole sai sun fita daga addinin su. A'a, in suka ce ba za su ba addini ba, a karɓi jizya a ƙyale su, saboda wanzuwarsu a cikin addini shaida ne ga alqur'ani. Dan za a rinka samu suna cewa ai wannan, kamar yadda Najashi ya ce, da wannan abin da abin da Isa ya zo daga fitila ɗaya suka fito. To alkur'ani alamar daga cikin mu'jizozinsa gaskatawa ne ga abin da yake gabaninsa. Inna Allaha bi ibadihi la khabirun basir, lalle Allah mai cikakken sani ne, mai gani ne ga bayinsa, wato ya san halin da suke ciki, ya san halin da bayinsa suke ciki, sani wanda yake daƙiƙin sani, hatta abin da kai baka sani gare ka ba Allah ya sani. Wani lokaci muna rayuwa Akan inkarin abin da yake shine ka nuna kan cewa a'a, ai ba shi ba ne, kai ba haka kake ba, kai ba haka, kuma ka san haka kake. Inda zaka tsaya kai tunanin ka san haka kake, amma ba za ka yi tunanin ba. To Allah ya san wannan abin da kake ɓoye ma kanka ma, domin shine al-khabir, mai cikakken sani. Sannan kuma basir, mai gani, yana ganin abu ko ina ka shiga, Allah yana ganin ka. Dukkan bayi ma haka suke, Allah yana ganin su. Don haka da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cancanci a saukan masa da littafi ba, to da Allah maɗaukakin sarki bai saukan masa ba, wanda ya nuna kan cewa daga ilimin Allah da ganin Allah ya san babu wanda ya cancanci abin da yayi na wannan ni'ima ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shi ma kun ga ya ƙunshi wato rarrashi da yabo da ɗaukaka sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah Maɗaukakin sarki yayi shaida ya ce wannan abin da ya saukar masa yayi wahayi a gare shi. Na farko dai akwai tabbatar da cewa yayi masa wahayi, sannan kuma ya tabbatar da gaskiyarsa, sannan ya tabbatar da cewa mai gaskata abin da yake gabaninsa ne. Kuma wannan duk abu ne wanda yake za a iya gani, abu ne wanda yake za a iya tabbatarwa cewa Alkur'ani gaskiya ne, abu ne wanda za a iya tabbatarwa. Babu wani abu wanda ya zo a cikin Alkur'ani wanda gaskiyarsa bata tabbata ba, sai dai sauran wanda muna nan ana jiran fasatubsiru wa yubsirun qul kullum mutarabbisun fatarabbasu, yana nan tafe. Sannan kuma mai gaskatawa ne ga abin da yake gabaninsa, shi ma wannan abu ne wanda yake za a iya tabbatarwa. Duk masana littattafan da suka gabata, masana Bible, sun san Alkur'ani mai gaskatawa ne da abin da yake ciki. Haka za ka gani a musamman daga cikin malamai waɗanda suke kula da wannan janibin, kamar Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, za ka ga zai kawo idan aya ta zo take a cikin Alkur'ani, sai ka ga ya kawo abin da za ka ga ya yi ishara gare ta a cikin abin da ke cikin wannan Old Testament da ake da shi, kamar yadda ya kawo a cikin Suratul Araf: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Sai gashi yanda take abubuwan guda uku da Annabi sallallahu da Allah ya alƙawarin cewar zai wajabta rahamarsa ga mabiya Annabi Musa da suka sifantu da wannan, sai gashi haka yake a cikin littafin su. Saboda haka kaga Alkur'ani mai gaskata abin da ke cikin su ne akan cewa su ma daga Allah suke, kamar yadda su ma suke gaskata Alkur'ani da cewa shine saƙon ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Allah ka haska zukatanmu da haskensa. Insha Allah jibi za mu yi sauka, saboda za mu so a ce da gobe za mu yi, kamar yadda yawanci majalisai ake rufe tafsiri ran 27 ga Ramadan, sai dai ba sunna bace saba mata, kuma ba bid'a bace. Saboda haka abu ne wanda yake a maqulul ma'ana, ana duba abu ne na hikima. Muna so mu kammala Suratu Fatir, to muna fata da gobe da jibi insha Allah a ran zai ja mu mu samu mu kammala Suratu Fatir insha Allah. Kai haƙuri in karasa. A ran ya nemi a masa afuwa ta kwana ɗaya, mun nemi ya yi haƙuri a karasa insha Allah. Jibi ran 28 ranar Lahadi in Allah yadda za mu kammala Suratu Fatir, wanda da shi ne kuma za mu rufe tafsirinmu na wannan shekara insha Allah. Allah ya ba mu iko. Amin, amin, amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a wadda kake karɓan addu'o'in bayinka a cikinta, kuma a cikin waɗannan sa'o'i na Ramadan da kai mana alƙawarin karɓan addu'an bayinka masu azumi. Allah, muna azumi, muna cikin wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka biya buƙatunmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ƴan uwanmu waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Allah akwai ɗan uwanmu, ɗan uwan Alhaji Abdulkadir wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa. Akwai wanda mahaifinsa ya samu stroke, Allah muna roƙonka ka bashi lafiya, Allah ka tayar da kafaɗarsa. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Ali Bebeji wanda ya sami ibtila'in gobara a gidan mansa na Goron Dutse, muna roƙon Allah ka mayar masa da alkhairi. Allah ka sa wannan abin da ya same shi ya zamanto tsarkaka ne a gare shi. Allah ka sa shi ya zamanto ɗaukaka ne ga darajarsa. Masu bukatu waɗanda suka yi mana wasicci mai musu addu'a kan Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ka biya dukkan bukatu. Masu neman aure Allah ka yassare musu samun mazaje na kirki da mataye na kirki. Masu neman haihuwa, ƴan uwanmu masu neman haihuwa maza da mata, Allah ka azurta su da zurriya tayyiba. Allah ka biya bukatunmu. Yaranmu masu neman aiki Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka. Ƴan kasuwanmu waɗanda jarinsu ya karye Allah ka tayar musu da jarinsu. Allah wanda kaso abin da ya samu, abin da ya kawo tasgaro a cikin kasuwancin wannan jiha tamu, Allah ka tayar da shi, Allah ka miƙar da shi, Allah ka gyara tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ka inganta tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ka farfado da ƙimar kuɗin ƙasarmu, Allah ka yaye mana halin tsanani da yunwa, Allah ka saukar mana damuna mai albarka, Allah ka saukar mana da rahamarka, Allah ka yaye mana halin tsoro da tashin hankali a wannan ƙasa tamu. Masu garkuwa da mutane Allah ka kare mu daga sharrunsu, su kuma muna roƙonka Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka dakusar da ƙarfinsu, Allah ka kawo ƙarshen fitinarsu, Allah ka karya alkadarin fitinar nan tasu. Allah su kuma wanda aka yi garkuwa da su Allah ka kubutar da su, Allah ka kare su da kariyarsu da kariyarka. Allah jami'an tsaronmu Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara akan ƙoƙarin da suke yi na kawo zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka ba mu kwanciyar hankali. Ƴan uwanmu na Palestine Allah ka ba su nasara, Allah ka yi mana maganin fitinar Yahudawan Isra'il, Allah ka karya ƙarfin Yahudawan Isra'il, Allah ka saukar da tsananinka a kansu, Allah ka saukar da azabarka a kansu, Allah ka saukar da girgizar ƙasa a ƙarƙashin ƙafafunsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka kawo kwanciyar hankali a ƙasar Sudan, Allah ka yaye wannan yaƙi da ake a ƙasar Sudan, Allah ka haɗa zukatansu akan gaskiya da daidai, Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina da ta sauka a ƙasar Sudan. Allah mu kuma ka amintar da mu, ka amintar da sauran ƙasashen musulmi. Allah muna roƙonka ka ba mu dacewa da alfarmar wannan wata. Allah abin da ya saura na kwanakin wannan wata Allah ka sa mu dace da samun rahamarka. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a wannan wata. Allah ka ‘yantar da mu daga wutar jahannama ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka yi azumi kuma suka yi tsayuwan daren Ramadan a cikin wannan wata imanin wa ihtisaba. Allah ka sanya mu cikin wanda suka rabauta da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah abin da ya saura na dararen da ake ƙaunar Lailatul Qadr Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu mabuɗan alkhairi da makullansa. Allah ka ba mu alkhairi na zahiri da na batini, na farko da na ƙarshe. Allah dukkan wani wata baiwa da kai ma bayinka a cikin wannan wata da a cikin waɗannan kwanaki Allah mu ma kai mana. Allah ka ba mu cikakken nasibi. Allah dukkan wani sharri da ka ije ma bayinka Allah ka ije mana, Allah ka ije mana da rahamarka ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وبعمل صالح مبرور. اللهم اختم لنا بخير واجعل عاقبة أمورنا كلها إلى خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أهالينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأولادهم. اللهم وفقهم بتوفيقك واحفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك واهدهم فيمن هديت وعافهم فيمن عافيت لهم فيمن توليت، وبارك لنا وإياهم فيما أعطيتنا، واصرف عنا شر ما قضيت لنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.